Muna kan Suratul Asri, lokaci ya halin nasa. Ana nuna mana muhimmanci na haƙuri da irin falalan da haƙuri yake da shi. Allah ya nuna mana cewa wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bis sabri wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. A Allah subhanahu wa ta'ala ce lalle mutum yana cikin hasara. Kaga innal insana, jinsi na mutane suna cikin hasara, wani ɓangare na mutane suna cikin hasara. Sai Allah ya yi istisna'i, illal ladina amanu, sai fa waɗanda suka yi imani kuma suka yi aiki nagari, kuma suka yi wasici da mi da tsayi da gaskiya, suka yi wasici da yin haƙuri. Su ne ɗai waɗanda ba sa cikin hasara. Kaga haƙuri ya shigo cikin me? Imani, aiki na ƙwarai, gaskiya, haƙurin. Imani, aiki na ƙwarai, yin gaskiya, haƙuri. Waɗannan guda huɗu. Sai fa waɗanda suke akan wannan su ne waɗanda ba sa cikin hasara. Ya kai ɗan uwa, ashe bayan ka yi imani, to ka yi aiki na ƙwarai, ka zama mai yin gaskiya. Wanda gaskiyan nan ita ma tana aikin ƙwarai yana cikin yanzu abin da ya yi ƙaraici a cikin al'umma. Mai imani ne za ka same shi wanda ya imani musulmi, za ka same shi da miyagun ɗabi'u marasa kyau, miyagun ayyuka, shine cin amana, sata, yaudara, shan giya. Don in na ce giya, miyagun ƙwayoyi sun shigo, don uwarsu giya shine Alƙur'ani da manzon Allah ya faɗi mana. Amma dukkan abun da za a sha ya tafiyan da hankali, ya sa mutum ya yi mummunan aiki, to sunansa giya, sunan shi abin da ke sa maye. To za ka samu wannan mummunan ɗabi'ar daga cikin masu imani. Rashin gaskiya, a ba mutum amana ko faɗin magana ya faɗi ƙarya, ya ƙi yin gaskiya a cikin al'amuransa. Duka waɗannan ana iya samun wanda ya ce shi yana da imani. Zalunci, cuta. Yanzu abin da ya kai mu ga halin da muka samu kanmu, musamman wanda shugaba ko shugaban karan kansa, handama da babakere da algushu, koko waɗanda shugaba ya naɗa a ɓangarorin da ya ba su don su tafiyar da wurin, su je su zama macuta a wurin, maha'inta, azzalumai musulmi. Kaga ba a samu kyakkyawan aiki na ɗabi'a ba. Ashe bayan ka yi imani, kai mai imani, to a same ka kuma da kyakkyawan aiki, ba miyagun ayyuka ba. In muka lura da wannan surai, baki ɗayanta ta haɗe mana addini. Illallazina amanu, imanin nan, aiki na ƙwarai, gaskiya, haƙuri. Da an ce gaskiya, to ba za a same ka gabanka na aikata rashin gaskiya ba, bakinka na yin faɗin rashin gaskiya ba. To haka ake son mai imani ya zama. Sannan haƙuri.
Allah subhanahu wa ta'ala a kan dai haƙurin, Allah ce inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Iyaka kaɗai yuwaffa sabirun, ana cika ma masu hankuri ladaddakinsu bighairi hisabin, ba tare da ƙididdigewa ba. Kaga mai haƙuri Allah yana basa sakamakon ladansa na haƙuri ba adadi, babu ma'auni na nauyi ko ma'auni na mudu, haka ake ba mai haƙuri ladan shi. Kai babu falaji sa'a fauka babu.